Eh, kaman ka ce haka fa.
A ba haka na faɗa ba, ce maka ne akwai waɗanda kaman suna son a yi faɗan ne dama don kawai ɗiban ganima, ba wai soyayya ba.
Okay, akwai waɗanda kaman suna son a yi faɗa ne domin domin saboda ganima.
Eh, shi yasa da yayi Sulhun da yayi sulhu da Sayyidina Hassan din, suka ransu bai musu daɗi ba da yayi sulhu da Sayyidina Muawiya. An gane? Ba ina nufin dukansu suna son dama yin faɗan dan abun nan ba ne, an gane? Akwai waɗanda kamar malaman mu na suna gaya mu cewa ana ganin sun fi so a ta yin rigiman ne dama kawai su dan a ta yaƙi suna samun wani abu, wani kuma ko da ma ba wani abu, ko shi fitinan ya fi so a ta yi kawai, bai buƙatan su. Ka gane?
Na'am.
Yawwa. Na biyu kuma kamar da kake cewa kamar ya da ai a ce kuma an ce in an ce masoya Ibn Taymiyya an san Wahabiyawa ne, in an ce masoya Tijani, Shehu Tijani abun nan ne, an ce kuma masoya Ahlul kamar an san Shi'a ne, kuma gashi ina ganin na ce suna da yaudara, kamar suna kin su kenan.
Na gane. Na'am.
Kuma sun yaudari ma Sayyidina Ali. Wato abin da ke faruwa shine wannan abu ne tabbaci babu shakka su Shi'a suna against din suna kaman mun fi fifita sahabbai akan ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an gane?
Na'am.
Sai suna gwada su ne masu son Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ai masu son ahlul baitin Annabi. Yasa masu duruwaya idan ba Ahlul Baiti ne ya rawaito ba, su a gurin su ba sa karɓa, sabiya da su ne tsarkakakku. Ina fatan zaki ma'aiki na fahimta na.
Sosai, na'am.
Yawwa, to alhamdulillah. To sai muka ga wasu abubuwa da yawa da suka gayyaci ahlul baitin Annabi, amma suka zo suka tsoma su a halaka, kuma suka kauce suka bar su, kuma an yi abu ba ɗaya ba biyu ba. Kaman wanne? Yanzu misali kaman sulhin da na gaya maka an yi da Mu'awiya, Sayyidina Mu'awiya da Sayyidina Ali. Lokacin da Sayyidina Ali ya tarihi ne, kar ya ci mana karatu. Amma ba laifi mu faɗi wani abu kaɗan a cikinsa.
Na'am.
Lokacin da ake gwabza yaƙi, an yi yaƙi tsakanin Sayyidina Ali karamallahu wajahu da Sayyidina Mu'awiya, yaƙi mara jin daɗin faɗa. Har ya kai ma malaman musulunci ma suna ce in mutum ba wai imaninsa ya kai ba ko masanin addini ba, karanta masa wannan.
Jama'a, ku ya haƙuri, network.
Na'am. Muna tare.
Eh, Sheikh, Da ka koma baya saboda network ɗinka ya kawo matsala, ba mu ji abin da ka faɗa ba.
Na ce su he Shi'a suna ganin wannan tarihi, malamai mu sunna ma sun hananta karanta ta ma'amawan musulmai abin da ya faru, sabiya da me da ka amfana a ciki ka ji musulmi da musulmi sun yi faɗa? To su ya Shi'a suna cewa ai hakan ana ɓoye zaluncin da aka yi ma Ahlul Baiti, haka suke kalubalantar mu sunna akai. Mu kuma muna ganin meye fa'idan karanta mutum mai neman ya san farillai da wajibi, mai amfanin karanta masa sahabi da sahabi sun yi faɗa, an kashe dubban ɗarurukan rayuka, an yi asaran dukiyoyi? Ina fatan muna tare, ina shimfiɗa ne kafin na zo ainihin abin da nake so in sauka kai.
Sosai.
Yawwa, sabila da haka sai sunna suka ce to ai in dai irin wannan nema, ai shi Sayyidina Ali lokacin da Muawiya mutanensa suka ɗaga takobi, ai suka ɗaga Qur'ani suka ce sulhu sulhu, ai Sayyidina Ali ya ce a ci gaba da yaƙin. A lokacin su waye suke gewaye da shi? Su masu cewa su ne suna son ahlul baitin Annabi, mafi yawancin su yan Shi'a din ne, suna ce su ne Shi'at Ali. Da ya ce a ci gaba da yaƙin, ki suka yi, suka ce ya da ya daga Qur'ani a ce kuma mu ci gaba. A sai na Ali ya ce wannan Qur'anin yaudara ne, suka ki, suka ce a ci gaba kawai, kai kake addu'a kullum faɗa ta zo ƙarshe, gashi ai ya dai sun daga Qur'ani sun ce ai suli kaza kaza. Ya ce to shikenan, ya tura a ce komandodi su ci gaba da wuta. Yau yana jin kanshi nasara, dan shi Ali ya kai ma hanna kwana na sallah yana ce Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitina, idan mu ne akan gaskiya ya Allah ka ba mu nasara akan wa'incan domin faɗa ta ƙare, musulunci ya zauna lafiya. In mu ne akan kure, ka ba su nasara akan mu don faɗa ta ƙare, a zauna akan gaskiya. An gane? To a ranan ana ganin ga nasara nan ta zo, an mugun illa wa jama'a Mu'awiya, sai suka daga Qur'ani, ya ce a ci gaba da yakansu. Ya tura kwamandoji, sai suka su kuma na jikinsa, su ne yan Shi'a, su ne jikinsa ma ce su Shi'ati Ali, suka je suka ce lalle ma kwamandodin ya dai a dakata yaƙin, ji Amirul Mu'minin. Shi kuma alhali ya ce a ci gaba, wanda har wasu daga cikin kwamandodin ma lokacin da aka dakata yaƙin, wasu ma suka ce sun bar faɗa.
Ya da ai kullun yana umurtan Allah ya kawo ranar da faɗa za ta zo ƙarshe, gashi yau an zo ana ganin ƙarshe ta zo, ya zo ya ce su dakata da faɗa. Ya ce ba haka ya tura faɗa ba, ba haka ya tura ba. Wasu suka yi fushi a magoya ba na manyan kwamandodin su ma suka ce su sun cire hannunsu daga cikin yaƙin, alhali ba haka ya tura a faɗa ba. Su waye suka yi wannan? Su masu ce su ne masu son Sayyidina Ali, su ne Shi'at Ali, su suka yi wannan. Ya zo aka tura, ya ce ga Amr bin al-As, lokacin da Muawiya ya cire mutum ɗaya a zo a yi sulhi, ya ce shi Muawiya ya tura Amr bin al-As, shi kuma sai na Ali ya ce to Abdullahi bin Abbas shine mutumin Makka, Amr bin As shi ma dan Makka ne. Ya ce ya san shi mutum ne mai wayo mai hikima, Abdullahi bin Abbas shine daidai da shi. Wasu daga cikin suka ce ya dage daga dan uwansa, ya suka ce an tumbau, sai dai a tura kai subhanallah wani ne daga cikin sahabban nan ne, wani sahabi suka sa aka tura.
Na'am.
Wanda da aka je zaman kuma suka ƙi bin maganar Sayyidina Ali, kaga sun ki na yaƙi, sun ƙi bin maganarsa. Aka zo tura sulhu, ga wanda ya tura suka ƙi, nan ma aka zo aka samu feluwa, aka je sulhu, Amr bin As yayi wayo ma wanda suka matsa a tura, aka zo ana abun nan da shauransu. Wasu ma daga ciki suka zo suka fita, shine aka samu awarja suka ce Sayyidina Ali ma kafiri ne, Muawiya ma duk sun kafirta, su biya sun yi hukunci da babun da ba Allah ya hukunci. Sayyidina Ali ya tura Abdul, su mutum 10,000 ne suka yi tawaye ma Sayyidina Ali. Sayyidina Ali fakar ramallahu wajahu, mu ne masoyansa, mu ne muna karanta wahalan da ya sha har kuka muke. Wallahi ya sha wahala wannan bawan Allah, Allah ya kara masa yadda. Ya sha wahala kuma magoya baya su suka fi bashi wahala. Har ya kai mai yana cewa ya yi burin da wannan runduna da suke bayansa gara mutum biyu ko mutum kalilan na ba Muawiya akan runduna da suke bayansa, domin shi Muawiya in yi umarni wa mutanensa suna bi, amma shi ko yi musu umarni sun bashi matsala. Waye wannan da suke dinga wannan abu?
Shi sai na Ali.
Shi sai na Ali karramallahu wajahu. Da aka zo mun sauka tarihi ne fa, tunda abun yana buƙatar kace mishi kuɗa.
Ah, no, no, sai yana tun da ka wurta ya kamata ka gana da kyau, bismillah.
Yau da aka zo ya koma ai aka zo aka yi sulhi, aka zo Amr bin As yayi wayo mu wanda aka tura, kai wane ne sunan sahabin nan ne aka tura, suka zo suka tuhumu ma sahabin da munafunci. Sai na Ali ya ce ba munafiki ba ne, wallahi ba munafiki ba ne.
Kana nufin ƴan Shi'a suka yi haka kenan.
Amr bin As magoya bayan suna Ali su waye wannan? Ba su ne Shi'a ba, mutanen Iraki. Iraki dai ka san yanzu ne Shi'a ne daular ta tuntuni, su ne kuma har yanzu, kuma su ne tun wannan lokacin ne. Sabiya da soyayya ma da suke gwada masa yasa ya bar Madina ma ya koma Iraki da daular musulunci. Shi halifancin sa a nan yayi halifancin sa sai na Ali karamallahu wajahu. Muna tare?
Na'am.
Aka zo da aka zo aka ai aka zo aka yi suli, Amr bin As yayi wayo mu wannan sahabi. Aka zo daga baya ce shi sahabin ya fara ce, Amr bin As ya ce masa mu fara saukar da sayyidina, kowa ya sauke shugabansa, tunda an yi attifaki akan wa'annan mutum biyu duk abin da suka yi shi da a dora kai, kowa ya turo amincaccensa mutum ɗaiɗai, sai ƴan rakiya da su rako shi, su ja gefe su ga meye mafitan musulunci wannan faɗa da ake, duk abin da suka yanke an yadda.
Na'am.
Ya ce masa to ka fara tuɓe shugabanka, ni ma zan tuɓa nawa. Shi kenan ya tashi cikin jama'an abokan rakiyansa, an ce kowa an haɗa shi da abokan rakiya mutum 500. Ya tashi ya ce ya cire shugabansa sai na Ali karramallahu wajahu domin sulhu dan kaza kaza. Shi kuma Amr bin As da ya tashi sai ya ce to kun ji abin da ya faɗa bisa sulhi, ni kuma na tabbatar da nawa jagora na Muawiya bin Abi Sufyan kaza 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 bisa sirri na musulunci, haka muka yi da shi kaza kaza. Kaga wayo ya masa, ba haka aka yi ba. Sai rai ya ɓaci, ya tashi yana ce shi wallahi ba haka aka yi ba, sun yi ne kowa ya cire shugabansa a kuma zo a haɗa a ga meye mafita. Shi kuma ya ce ya tabbatar da nasa. Shikenan suka juya suna murna ana kabbara kaza. Ran sai na Ali ya ɓace ce sanda na ce muku ga wanda da a tura kuka ki, waye suka masa wannan? Mutanen Iraki. Mutanen Iraki wani maza ba suke bi? Shi'a ne, su ne suke ce Shi'a. Aka zo daga baya bayan abun ta yi gauni malamarin, wasu aka samu Khawarij suka fita suka ce sai na Ali ma kafiri ne, Muawiya kafiri, su mutum 10,000. Sai da na Ali ya tura musu Abdullahi bin Abbas ya je ya kira su, ya je ya kiraye su ya musu wa'azi. An ce wajen mutum 9,000 daga ciki ko da wasu ɗaruruwa ne suka gane meye dalilin da aka ɗoro inna mutane biyu don sulhi kaza kaza kaza. Shauran kuma suka ƙya sai na Ali san da ya yaƙe su, wasu suka gudu. To da ya dace gaba zama a Irakin, sai na Ali wani matsaloli ne bai gani ba. A nan ne fa aka samu Abdullahi bin Muljam da shi da wani mutumi suka yi zama, duk da dai an ce daga cikin Khawarijawa suke, amma ainihin Khawarij ai daga cikin Sayyidina Ali suka fita akan wannan sili na hakamai ne na mutane biyu, suka ce Sayyidina Ali kafiri ne, kamar yadda na gaya maka. Daga ciki su ne suka ware mutum biyu suka ce a je kawai a tsara Sayyidina Ali a kashe shi, Kashe Mu'awiyan kawai don a samu zaman lafiya.
Okay.
Shine Sayyidina Ali ya fito da je sallah, Abdullahi bin Muljami ya sare shi a kai, ya masa mummunan rauni.
Shi Shi yana ta ɓangaren Shi'a ne ko yana ta ɓangaren sunna ne?
Shi Abdullahi bin Muljam khawarij ne, khawarij din kuma kafin a musu suna khawarij da suna tare ne da Sayyidina Ali, sai daga cikin da suka masa tawaye.
Eh. A shai ya kuri, kana nufin suna shi yana tare da 'yan Shi'a kenan da kenan kana haka?
Kai tsaye barin ce maka. Kai tsaye barin ce maka shi, kai tsaye barin ce maka shi ɗan Shi'a ba ne, kuma ta wani fanni don ce maka shi ɗan Shi'a ne, domin a wajen su Shi'a shine wanda shi zallan mutanen gidan Annabi yake so, bai san wani sahabi ba mutumin gidan Annabi ba. To kuma su shi wannan yana daga cikin waɗanda da su ne yan gani kashinin Sayyidina Ali. Akan wannan silhi da aka yi na naɗa mutane biyu, suka ce Sayyidina Ali ma zama kafiri. Tabi'a da ya fi kusa da Shi'a shi wannan. Duk da ana musu idlakin suna su khawarij, sai da kafirta shi Shi'a ba su kafirta Sayyidina Ali. Ka gane? Shi yasa kai tsaye bari ce maka shi dan Shi'a ba ne, amma yana cikin jama'an Sayyidina Ali ne da yi zo masa tawaye. Kamar in ce maka babi na adalci Ina zuwa.
In dai ka ce haka. Okay.
Na.
Eh, bismillah, bismillah, bismillah.
A babi na adalci dan ya ce maka da ɗan Shi'a ne, daga baya zo suka koma wata firka, wata jama'a wanda ake kiransu khawarij. Ina fatan ka ji ni.
Na'am.
Da ɗin shi a da iya ce masa da misali Shi'a ne, domin mutanen gidan sai Annabi ko suke da ba sai da wani sahabi ba. Amma daga baya suka kafirta Sayyidina Ali, kuma subhanallahi, Shi'a ba subhanallahi ba sa kafirta Sayyidina Ali. Shi yasa daga baya zama khawariji ne, ba khawariji ne. Ya sun kafirta Sayyidina Ali, sun kafirta Muawiya. La'alla ka fahimci magana na, la'alla baka gane magana na ba.
Eh, to maganan ka dai gaskiya yana
Kai tsaye baran ce maka dan Shi'a ba ne shi.
Okay.
Amma ta wani janibi ya fi kusa da Shi'a. Amma ba khawariji ne shi, in tawaye ne.
Okay. Shi yasa misali kaman kullum kan da muke ji. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, muna tare zaki maiki.
Eh, shi yasa kaman kan da muke ji kullum ake cewa a umarni ne daga Mu'awiya yasa aka kashe Sayyidina Ali, wannan ba haka ba ne kenan.
A ba haka ba ne wannan magana, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shi ma to ai Mu'awiyan an je kashe shi. Su biyu ne suka yi mitin innan mutanen da shauran magoya bayan su akan ɗaya aka turo shi Kufa ya zo kashe Sayyidina Ali dan fitina ta zauna. Ɗaya kuma aka tura shi can ya tafi Sham ya je kashe Mu'awiya. Kuma ya sari Mu'awiyan shi ma wannan ɗin da ya je. Shi ma ya fito sallah asuba ya sare shi, ya sare shi a baya har yanke masa laka aka ce ko me, daga nan ma ba iya tsaye dogon tsayuwa, ya ta jinya, ya sare shi. Kaga kuwa ba shi ya turo ba kuwa.
Okay.
Yawa, yawa. Ka gane?
Na'am.
To abin da yake ƙara tabbatar da yaudarar su, su mutanen Iraki kuma mazhaban su Shi'a ne. Shine da aka zo Sayyidina Ali aka masa wannan sara har ya zo faɗi ya koma zuwa ga Allah. Aka ɗora Sayyidina Hassan shine halifa. Bayan yayi wata 6 aka zo da a sake gwabza yaƙi da Mu'awiya, ga yaƙin da ya gada wanda ake yi tunda wancan suli da aka yi gaskiya ba haka aka yi ba. Aka zo da a sake gwabza yaƙi, da aka fito filin yaƙi Allah ya jefa masa ilhama, kuma tun kafin a je filin yaƙin dama an ta masa wasu abubuwa na rashin ladabi. Da aka je filin yaƙi ya fahimci da su kai shi kawai fili ne su bar shi. Sai Allah ya jefa masa ilhama kuma da tabbatar da hadisin nan na Sayyidina Ali, aina Annabi Muhammad wanda na gaya maka ya nuna Sayyidina Hassan ya ce wannan ɗanawa shugaba ne. Wa sayaslahu Allahu bihi ko sayaslihu Allahu bihi bainal fi'ataini azimataini minal muslimina. Da sannan Allah zai gyara tsakanin manyan jama'an musulmai guda biyu sabila da shi. Ka gane?
Okay.
To shi ne da aka zo filin yaƙi shi ko sai na Hassan sai ya kawo sulu. Da ya kawo cewa a yi sulu a daina yaƙin a bisa wasu sharuɗa, sai su sulhin bai musu daɗi ba. Shine maganar da ka sa ka ce in daɗa bayani. Wasu da yawa daga mutanen Iraki sulhun bai musu daɗi ba da aka yi aka daina yaƙi. Muna tare?
Na'am. Shi dai gaskiya bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyalansa sun sha wuya sosai kenan, sun azabta su sosai kenan.
Gaskiya lokacin da abun ya fi muni, lokacin da Bani Umayya suka karɓi mulki da Abbasiyawa. Lokacin da Bani Umayya da Abbasiyawa suka karɓi mulki, su ma Abbasiyawa jikokin Annabi. Lokacin da suka karɓi mulki ma an yi zaton da a fi samun sauƙi. Su kuma duk sharifi jinin Sayyidina Ali ƙona shi ake. Wato tarihi, ka gane, babu daɗin ji. Ana ganin na gida ya karɓa. Ana ganin na gida Abbasiya, Bani Abbas su ma sun karɓi mulki. Domin Bani Umayya duka duka sun yi shekara 100 ne da wani abu. Amma Abbasiya sun da suke shekara 400 da wani abu, amma duk sharifi na asali jikan Sayyidina Ali. Amma shi ne aka dinga ƙona, aka dinga kashe jikokin Shehu Tijjani suka yi hijira. An gane? Bani Umayya sun azabta su ma Abbasiyawa sun azabta jikokin Annabi, su ma kuma jikokin Annabi ne. Rikici ne mara jin daɗin ji, wanda kuma wanda aka masa bayani a nitse zai gane sunna da suka ce a daina karanta wa mutane wannan abun, a karanta musu wajibi da kaza da kaza kaza, shi ya fi alkhairi, shi ne ya fi alkhairi ne. Muna tare?
Na'am, na'am.
Yawwa, to wannan Sayyidina Ali karamallahu wajahu ya zo aka ɗora Sayyidina Hassan, suka zo suka dinga bashi matsala. Da aka zo filin yaƙi ya faɗi sulhu, a yi sulhu. Da aka yi sulhu su kuma ransu bai musu daɗi ba. Ransu in na koma maka tun tarihi ma, yaƙin da ake kira Jamal, yaƙin Jamal wanda ake da Sayyida Aisha da Sayyidina Ali, nan ma su magoya bayan Sayyidina Ali, su shi a mutanen Irakin su suka ƙara ruru ta abun. A lokacin da aka kwana da a yi sulhu, suka zo su kawo faɗa da mutane. Ka je ka duba Albidaya wannan aya da littattafan tarihi na suna gani an tabbatar da wayannan abubuwa. Sun yi magana da sai da Aisha, ya ce dan Allah me fito da ki? Ta ce ita ta fito ne neman jinin Sayyidina Usman da aka kashe shi, an ce bai ɗauki mataki ba. Ya ce dan Allah ke ne da hakkin ɗaukar mataki ko gwamnati? Ke ta ce masa gwamnati. Ya ce to kin zo kin same ni, kin yi kaza, kin yi kaza. Ta ce ai an ce bai ɗauki mataki. Ya ce an ce ke kin turo. Ya mata maganganu gamsassu, ta shirya da ta koma gida. Aka shirya washe gari da a sake haɗuwa. Imam Sayyidina Ali karamallahu wajahu. Washe gari da sake magana da ta koma cikin dare, wasu daga cikin magoya bayan Sayyidina su suka tashi suka je sai rundunar Sayyidina Aisha suna cikin bacci, suka je suka hau su da yaki, suka komo kuma cikin rundunar Sayyidina Ali suka laɓe. Su kuma suka tashi suka an kakkashe musu, suka ce to jama'an Sayyidina Ali an warware maganar da aka yi akan gobe da a haɗu.
Ah, suka je suka attacking Nana Fadima, Nana Aisha da ba Sayyidina Ali ba, Sayyidina Ali bai
mutanen ta ba da sayyidina, ba da izinin sa ba, ba da akan gobe da ayi zama ayi sulhu. Suka je suka tada wannan abu. Wane ne? Sai na Ali ba da izinin sa ba. Shi ma wayan gari yayi ko yaji an zo an hausu da yaki da kona musu tantuna da me ya faru, aka ce mutanen Aisha, sai da na Aisha.
Wato a gaskiya, akasin gaskiya, wato Sayyidina Ali da Nana Aisha ba su taba samun wani rigima ba, just dai mutanen Sayyidina Ali da mutanen Nana Sayyidina Ali da Nana Fatima ba su taba samun wani mishkila ba.
An samu Da Aisha, sai da Aisha.
Sayyidina Ali da Nana Aisha ba su taba samun mishkila ba sam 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 sam.
Wato ka gane an samu mushkilan, amma an zo da a yi sulhu an gano bakin zare. Shi ma tarihi ne mai tsayi. An gane? Tarihi ne shi ma mai tsayi. An samu mushkilan, amma yanzu kamar misali ni ne aka zo aka ce min Sarki Zaki ya ƙi ya ɗauki mataki, an yi abuwa Shehu Nasir, kuma muna tare, ka ƙi ka ɗauki mataki, yana ɗauke ka da ɗimi, duk zaun da na zauna in faɗi magana har ta kai madami faɗa da kai. Ko an yi ma faɗan. Mun faffaɗi maganganu marasa daɗi da shauransu, sai wata rana kace mun anya anya Burhanuddin kaza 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 nan fa kaza ne fa kaza kaza kaza. Na ci to ai ni an ce mun kaza kai kaza kaza, shin ma nasa kai kaza kai kaza kai kaza, abun ba haka ba ne. Sai ka waye gani, sai na gane, na ce to indai haka ne dan ce mu sauran jama'a ma su daina faɗan magana mara daɗi a kanka. Da ni da magoya ba, gobe da mu yi magana da kai a fili mu shiru, mu fito mu gaya ma al'umma hakikanin me ya faru. To ba goban nan kafin ta yi kawai sai cikin dare wani kawai daga cikin mutane na ya zo ya hau kanka da maganganu mara daɗi kuma da sunan izini na. Kai kuma wani magoya bayan ka kai ce ba mun rabu da wani ba, shikenan aka waye gari, aka waye gari cikin mummunan faɗa. Shine aka yi Jamal da shauransu. Amma da aka gama yaƙin Jamal din na Aisha da ta na Aisha da na Ali, ba sai na Hassan ya sa suka raka har Madina ba. Ai yi sulhu a biya wuce. Duk da mutane munafukan sun shiga kan da aka yi yaƙin, amma daga bayan sake gano bakin zara, an yi sulhu ta koma. An gane?
Na'am.
To sai haka zaki maki su suka tafa ma Sayyidina Ali matsala, su suka tafa shi matsala. Sannan da aka zo Sayyidina Hassan ya ga abubuwan su akwai yaudara, da ya sulhu suka jawo shi, wani ya zo ya atakin ɗinsa, wannan kissa da makaranta, aka soka masa wukan. Bayan ya gama jinya da ya huɗu ba aka ta kuka, daga baya ya tattara ce masa Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, mu koma Madina. Suka ɗibi 'ya'yansu suka bar Iraki suka koma Madina da zama. Bayan Sayyidina Hassan an ba shi guba ya rasu a Madina. To daga baya sai su suka dinga wasiƙa Sayyidina Hassan ya zo da su taimaka masa a yaƙi Yazid dan Muawiya.
Wato ba su tsira ba su tsira a Iraki ba, ba su tsira a Madina ba.
A Madina nan aka haɗa baki da matansa aka ba shi guba sai na Hassan. Yawwa, kuma da aka ji wasu yawa suna cewa ai da haɗin bakin Sayyidina Muawiya aka ba da wannan, gaskiya nan bai inganta ba. Ba haka ba ne magana, bai inganta ba, ba haka ba ne.
Shayi.
Shi da ya ce matansa ne ta ba shi guba. Yawwa, amma bai lafazanta ba.
Ba ba an kawo tarihi aka ce Sayyidina Muawiya yayi wa matansa alkawari, in kika yi zan aure ki, zan kaza.
Bai lafazanci cewa wane ne ba.
Daga baya da ta kare shi, Sayyidina Muawiya ya ce a ya zai aure wanda ta kashe ma jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tarihi hadisin bai inganta ba kenan.
Gaskiya akwai malaman tarihi da yawa da suka ce ba haka ba ne tarihi. Suka ce ba shi ya ba. Kuma abin da yasa ake cewa a ita matan ma fa da ake cewa ma fa an ce akwai wani a daga cikin Ahlul ma fa ya aure ta. Har shine malamai suke cewa wato akwai magana ne mai faɗi da yawa a gurin. An gane?
Na'am.
Amma ni mahallin shahid da nake so na wuce shine da ya zo ya rasu, su suka dinga wasiƙa mutanen Iraƙin ma Sayyidina Husaini ya dawo, ya dawo. Shi kuma ya tura Muslim bin Aqil ya je ya tabbatar maganar mutanen nan gaskiya ne ko kuma akwai yaudara. Da ya tura Muslim bin Aqil, a dare ɗaya sanda mutum 19,000 suka masa mubaya. Shi kuma ya rubuta wasiƙa ya ce sai na Hassan ya taho. Bayan ya taho kuma shi kuma Yazid dan Muawiya ya turo ya wannan wani abun nan, wannan wanda ake ce masa Ubaidillah bin Ziyad. Ya turo Ubaidillah bin Ziyad, shine kwamandan yaƙin sa. Ya turo shi ya zo Iraki, ya zo ya ba su tsoro.
Wow. Wow.
To muna tare zaki maiki?
Muna tare, muna tare ya Maulana.
To ya turo shi ya zo ya tsorata su, ku ne da ku yi mubaya'a ma Husaini kaza da ku haɗu da fushin mulki da duk sai suka ce. Kuma lokacin sai na Husaini ya fito ya bar Madina ya yi nisa. Kai da aka zo ma aka tattare shi ma lokacin da aka zo da yaƙin ma da ya shahada din, ba guduwa suka dinga yi ba, ya ga suna ta zamewa suna gudu su mutanen Iraki. Kuma Abdullahi bin Abbas san da ya ce masa wa'innan mutane ne yaudara ne, ya ce ba su bar babanka ba, ba su bar dan uwanka ba, ya ce wallahi karkaje ta su yaudare ka. Mutanen Iraki su ne kuma yan Shi'a, kuma hakan aka yi, ba aka suka zo suka watse suka bar shi ba. Su suka watse, da sun tsaya wallahi kisan da na masa duk da Allah ya rubuta da abin da ya zo da sauƙi. To yanzu zaki maki dai na yi bayani gwargwadon hali.
A gaskiya mun fahimci haka kuma za mu yanka wurin Allah ya yarda. To bismillah.
Yawwa. To su biya da haka shi Sayyidina Hassan ya tabbatar da wannan cewa Allah ya karanto wannan aya, su Ahlul Baiti Allah yana nufin ya tsarkake su, ya tafiyar da rijisa gare su. Su biya da haka Ibn Taymiyyah kuma na ce ba dukan su ba ne. Man ruwaya ta biyu shine an karbo daga Abi Tufail cikin hadisi ne mai tsayi, ya ce kadabna Hassan bin Ali bin Abi Talib, ya ce Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali ya mana huduba, famidallahi wa asna alayhi, ya gode wa Allah, ya kirari wa Allah. Wa fiye a cikin huduban yana cewa wa ana min ahli baiti allazina azaba Allahu min rijsa wa da haram tadhira, ya ce ni na daga cikin ahlul baitin annabi Sayyidina Hassan wanda Allah yake ce ya tafiyar musu da Dauda, ya tsarkake su tsarkakewa. Yawa wa ana min ahli baiti allazina iftara Allahu azza wa jalla mawaddatahum wa wilayatahum, ya ce ina daga cikin ahlul baitin da Allah ya farlanta soyayyansu da kuma jibintar da su su zama shugaba. Allah ya farlanta duk wani musulmi dole ya so ahlul baitin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace faqala, ya ce Allah ya ce.
To jama'a, networking Malam Burhanuddin ya gaskiya mun je mu yi magana Sheikh Ibn Taymiyyah, amma an kawo zantuttuka sosai akan Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaske
Na muna tare zakin maiki.
Muna tare.
Sai na Hassan ya karanto wannan aya cewa Allah ya saukar wa annabi cewa qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ya rasulullahi, ka gaya mu duniya, mu duk wanda ya imani da kai, ba ka roƙonsa wani lada, ba ka roƙonsa wani lada na wannan sako da ya zo da annabi ya zo mana da shi na musulunci, wannan arziki irin na musulunci da annabi ya zo mana da shi. To ka gaya musu ba ka neman komai a gurin duk wani mai imani sai soyayya cikin zumuntanka. Shi ne kawai abin da kake so, a so maka zuriyanka, a so su, a girmama su, a ga darajansu. Sai na san ya karanta wannan aya. A zaki ma'aiki, wani abu dai faru wanda gashi mun ɗauko karatu, amma taɗin da nake maka yanzu haka ba ni da caji kuma ba mu da wuta, waya na bai wuce 10% ba, tabbas na ci gaba magana dai mutu. Amma ina ba da shawarar karatunmu na yau, in ma a bani sati ko a sake bani wani rana in zo in ƙarasa ta, dan na san mutane da yawa da su nemi su mun tambayoyi cikin abin da na faɗa.
Eh, so domin gaskiya ne shehi, maganan da ka faɗa yau yana da tsada sosai. Magana ne mai tsada sosai. Gaskiya kuma shehi, na san dole wala Allah muna tare da malluman shi'a a nan. Wala Allah in sun so, ban sani ba wanga magana ku jama'a ba ina faɗi ta kasa ba ne, gani nan gashi ku muna faɗi wa duniya. Domin kaga ana faɗin magana, shi su zo kuma su tabbatar da maganan nan a cikin littattafan sunna ba littattafan shi'a ba. Bi ma'ana akasarin haka to za su so, domin in dai za su so a yi zama tsakanin kai da su akan wannan maganan da ka faɗa. Shehi, ya ka gani, za ka zauna da su akan haka in sun so a yi zama wannan magana, domin suna su tabbatar amma a cikin littafin sunna ba na shi'a ba. Saboda kaga wannan magana da ka faɗa shehi, gaskiya yana da nauyi sosai. Magana ne mai nauyi sosai gaskiya, da yawancin mu ni ma ban taba ji ba ma. Ban taba ji irin, na ji wasu a ciki amma mafi yawa cikin maganganun da ka ji ban taba ji ba gaskiya. Shin in sun so a yi zama da kai akan wannan magana a tabbatar musu, su ma su tabbatar, za ka amince ko dai a'a kawai a bara ci gaba kawai da karatu?
Da izinin Allah, in sun nemi a yi zama ta hanyar da ta cancanta, babu zagi. Dan ni bari iya zaman da ake yi irin zaman da aka shayi da mutumin nan na Kwanni ne ko wane ne wanda zai dinga zagi sai na Aisha, ni bari iya irin wannan zaman da wani ɗan shi'a. In magana ba zagi, maganganun kuma da na faɗa shi dai ɗauko su. Kuma ka fahimta zaki maki, ba fa dan ya kawo magana a littafin sunna akwai fa abin da ya inganta, akwai abin da bai inganta. An gane ko a littafan su ma suna da haka. Dan ya zo ya ce ai a sunna an rawaito wani ya ce kaza, ba fa lallai ta inganta ba. Idan aka kawo masa kuma wani ya ce bata inganta ba, kuma su ma suna da ruwayoyinsu, bare fa ce an zo an tabbatar mana ba. An gane? Sabiya da haka duk abin da suka ji na faɗa a sanar da ni abin da na faɗa ɗin, in sun ce a zo a yi zama, alhamdulillah, a zo a yi zama akan haka. An gane? Amma da sharaɗi na da girmama, barin iya zama wani zai zagi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wani azzalimi ne, wani kaza ne. To ko an fara zaman ya fara faɗan wannan maganganun da zagin cin mutuncin sahabban manzon Allah, barin yi wannan zaman ba. Sabila da idza ra'aita allazina yahuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yahudu fi hadisin gairi innakum idzan misluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina jami'an.
To
Ya haka Allah ya ce kaga masu kutsa cikin ayan mu kar ka zauna tare da su. Yawwa, har sai sun koma wani zance daban. Inda magana cikin abun nan lumana ya zo ya faɗa cikin abubuwan da na faɗa don kawo wajen da aka faɗa ka da irin yaudarorin da suka yi. Wannan magana haka ne. Kuma mutanen Iraki su ne, mutanen Iraki su ne mazaban su na shiya. Yawwa, an ka kawo nan maganganu.
Masha Allah. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma gaskiya ni ma na goyi bayan maganar.
Kuma karya a juya mun wata magana a ce na ce kaza da kaza da kaza kaza kaza. Dan akwai maganganun ka da na ce.
Zan yanke inda kai maganar da kai duka zan yanke. Kuma maganar da kai nan in na yanke wurin zan sake maimaitawa mu saka a kan sha. Shi yasa jama'a, shayi bai sauka kan topic ba. Shayi yana kan topic kuma yayi mana bayani mai kyau wanda ake neman duk malami, cikakken malami yayi. Shi shayi yayi mana. Muna magana ne akan Shak Ibn Taymiyyah. Da muke magana akan Shak Ibn Taymiyyah, she Shak Ya kawo cewa ai Sheikh Ibn Taymiyyah ma ya ce ba duk ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yaddadu wanda Allah ya ce, shai ya tuna mini ma, wanda Allah ya ce a
Ya tsarkake su ba, ya tafiyar da najasa gare su haka.
To shehi ya kawo ya ce duk da ma wasu 'yan shi'an sun yaudare, bai ce duka ba, wai duk da ma wasu 'yan shi'an sun yaudare jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yaudare Imamu Ali, suke sawa domin a yi faɗa, a ta faɗa domin su samu wani ganima su kwashe. To kaga wannan magana da shayi bai kamata mu bari shayi ya tumaka wannan magana ya kawo.
A nan zaki maiki, a nan ina zuwa, a nan kada mu zo magana wani ya ce in kawo kaza kaza kaza. A nan wasu malamai suna ganin ba tabiya haka mahallin shahid nawa ba wai maganan ɗiban ganiman, shi yasa ɗazu nake gaya maka sun yi wannan yaudara akwai magananta. Maganan kuma wasu suna ganin ma wasu sun ta da fitinan ne don su dinga ɗiban kaza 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 da shauransu. Wannan maganan ba wai ita ne ni kuma damuwa na ma a cikin magana ba, kada mutum.